Game da wannan aya. An samu daga Abdullahi dan Abbasin, Allah ya ƙara mishi yadda, yake cewa da shi da mahaifin shi, alƙara musu kenan. Qala, yake cewa laysa fil jannati shay'un mimma fid dunya illa al asma. A cikin aljanna babu wani abu da ka sani a duniya sai suna ne ya ɗaya kawai. Amma a can na ƙwarai ɗin na asalin ne a can. A nan sai aka ba mu ɗan kaɗan, da musulmi da kafiri duka aka ba shi cikin rahamar Allah. Amma kuma a can wurin khalisatan lil mu'minina kaɗai. Allah ka ba mu, kar ka haramta mana wannan wuri. To a can aljanna a nan ne za ka ga al'amura, amma a nan gurin an rufe mana daɗin shi sai a can. Walahum fiha azwajun mutahhara, a cikin aljanna kuma akwai mataye tsarkakakku na aure ga mutanen aljanna. Har ila yau al-Imam al-Bukhari yake cewa ai mutahharatun, waɗannan tsarkakakku, min al-haid wal bawl wal bura, tsarkakakku ne daga haila su, tsarkakakku ne daga fitsari, tsarkakakku ne daga bayan gida. An samu hadisi daga Abi Umama al-Bahili, Allah ya ƙara mishi yadda, wanda Ibn Hibban ya ruwaito shi ingantacce. Annabi sallallahu alaihi wasallama qila li Rasulillah sallallahu alaihi wasallama, an ce ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, hal nasilu ila nisa'ina fil janna, shin akwai kwanciyar aure a aljanna kamar yadda a nan duniya yake? Qala na'am. Annabi sallallahu alaihi ya ce ƙwarai da gaske, wallazi nafsi biyadihi dahman dahman, na rantse da wanda raina ke hannun shi, wato akwai jima'i sosai da yawa, shine ya siffanta shi dahaman dahaman. Inna rajula la yasilu fi yawm ila mi'at azra, wato a rana guda ma mutum zai iya saduwa da mace guda 100, duka matan shi ne. Fa idza qama anha raja'at mutahharatun, ko bayan saduwan shi da ita sai kuma ta dawo tsarkakakkiya kuma budurwa. Haka Allah ya ga daman aljanna ta kasance. Wahum fiha khalidun da Allah madaukakin sarki ya ce, al-Imam al-Bukhari da Muslim da Tirmidhi sun rawaito wannan hadisi mai inganci. An samu daga Abu Hurairah, Allah ya kara mishi yadda, yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, idza adkhala Allahu ahlal janna aljanna, in Allah ya sa mutanen aljanna cikin aljanna, wa ahlan nar annar, mutanen wuta ma ya sa su a wuta, Allah ya tsare mu. Utiya bil maut, kowa ya sami gidan shi yanzu, sai a jawo mutuwa a taho da ita wannan fili. Yan aljanna na aljanna, yan wuta na wuta, sannan ga mutuwa an zo da ita. Za a zo da ita ne a wani matsayi na kabshan amlah, kabshan amlah, rago fari, farin rago wanda fari ya yawa a jikin shine ake cire amla. A zo da wannan ragon, amma ita ce mutuwa, sai a ajiye ta a gaban 'yan aljanna da gaban 'yan wuta, kowa yana ganin ta, inda aka ajiye ta kowa na gani. Mulabbaban fayuqafu ala asur baina ahli jannati wan nar, za a zo da ita a daure, shirin yanka kawai, sai a ajiye ta a wani wuri da 'yan aljanna na gani, 'yan wuta na gani. Thumma yuqalu ya ahlal janna, sai a ɗaga murya a ce ya ku mutanen aljanna. Fayattali'una khaifin, mutanen aljanna sai su leƙo cikin tsoro. Wannan tsoron kar ka ji tsoro kai cewa aljanna kuma zaka ji tsoro, tsoron na jin daɗi ne. Allah ya yi wata hikima ne don ya daɗa maka jin daɗi. Sai su leƙo cikin tsoro, wajilin, wato cikin fargaba, an yukhraju min makanihim alladhi hum fihi. Tsoron wannan kiran ko za a ce mu fito, dan aljanna bai son fitowa, ya riga ya shiga wurin daɗi ne. Ka san dai aka shigar da kai wuri za ka so ka fita kaman kurkuku. Amma a aljanna saboda girmanta, mafi talaucin ɗan aljanna gidan shi ya fi duniyan nan girma, kuma zai yawata. Karka tambaye mu wa menene abin hawan, sai a can zaka gani, domin a ciki akwai duk abin da mutum yake tunani na jin daɗi. Daɗewa wani ya ce ya daɗe yana tunanin wani abin hawa da yake bin titi, amma shi ba jirgin sama ba ne, mota ne, amma yana tafiya a kan titi bai taɓa ƙasa, kuma yana ta tafiya ne ba ruwan shi da gargada.
Babu ruwan shi da gosulo ma in motoci suka tsaya, shi kawai zai wuce, sai ya ɗaga sama ya wuce. Sai ya ce ya ga wani hoto mutanen China sun yi irin wannan. To yi mutanen China za su yi irin wannan, to me za ka yi tunani a aljanna, me Allah zai maka na abin hawa don ka ji gidanka, tunda mun ji yanayin girman mutum a aljanna. To kuma girman gidan da yawa, ya za ka yi ka kewaye wannan? Karka ji tsoro, Allah ya riga ya tare da maka komai a can. Kai dai ya aiki mai kyau a nan. Aiki mai kyau, Ibn Kasir ya ce shine bin sunnan Annabi sallallahu alaihi, ka daure, ba sauƙi ba ne bin sunna, amma in ka daure ka bi da ikhlasin niyya, ka gama sharuɗa biyu ka cika. Man kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan salihan wala yushrik bi ibadati rabbih ahada. Ibn Kasir ya fassara wannan aya da cewa duk wanda yake son haɗuwa da ubangijin shi, wato shiga aljanna, ya aiki mai kyau, ya ce shine sunna. Wala yushrik bi ibadati rabbih ahada, kar ya hada bautan Allah da kowa, wato ikhlasin niyya, yayi domin Allah. Waɗannan su ne sharuɗa biyu na karɓan aiki. In har Allah ya azurta ka da su, ya baka alherai gaba ɗaya. Allah ka ba mu su. To sai a kira mutanen aljanna, sai su ji tsoro don kara fitar da su daga abin da suke ciki. Thumma yuqalu ya ahlan nar, su mutanen wuta su ma sai a kira su, su kuma fa yattali'una mustabshirina, su kuma sai su leko cikin bishara, wato daɗi za su ji a ɗan wannan lokacin, suna zaton cewa menene, farihina an yukhraju min makanin ladhi hum fihi, su suna tsammanin kira za a yi su fito daga wannan wurin da suke ciki. Su kuma dama a baya mun ji Allah shi ma fa ya iya izgili. Ba suna yi ma musulmi izgili da mutanen kirki izgili a duniya ba? To ai mun ji yadda yake ramawa ko a haukan suraɗi gab da za a shiga aljanna sai hasken ya ɓace. Da ya ba su hasken, sun tafi da shi, gab da tafiya shiga aljanna sai hasken ya ɓace kuma. Alam nakum ma'akum, a duniya ba tare muke da ku ba, ku ya na ga da haske a abin da su ce, amma ku koma baya ku samu hasken ku, ku koma duniya ku samu haske tun daga can. Sai su juya, su ma mu'mini sun rama, sun musu izgilin a wannan kan siradi. Sai su juya su je su samu haske su dawo. Suna juyawa sai Allah ya sa katanga tsakaninsu, shikenan sai su faffaɗa wuta, tunda a saman wuta ne siradin yake, sai su faɗi. Ya Allah, kada kai mana wannan. Wallahu almusta'an. To mutanen wuta sai su ɗauka bishara ne za a fito da su daga wuta. Fayarauna an qad jaa alfaraju, a zatansu sai su ɗauka ai sauƙi ya zo. Fayuqalu li ahli aljanna wa ahli an-nar, tunda duk an kira kowa sun leko yanzu suna ganin me ke faruwa. To sai ai ma dukkanin mutane biyu na aljanna da na wuta magana. Wa kulluhum qad ra'ahu, kowa ya ga wannan rago da aka kawo mai cikakken gashi farare. Hal ta'rifuna hadha? Tambayin da za a yi ma mutanen duniya ke abin nan, mutanen aljanna da wuta kenan. Kun san wannan ragon? Fa yaquluna haula wa haula, mutanen aljanna su ce, mutanen wuta su ce, qad arafnahu, don mun san shi. Huwa al-maut alladhi wukila bina, shine mutuwar da aka bujiro mana da ita, duk mun dandana ta ai a duniya. Kowa ya ɗanɗana mutuwa lokacin ya fita an tafi aljanna an shiga wuta. Don haka kowa ya san menene, Allah ya sanar da kowa wannan mutuwan kenan. Don haka kowa ya santa. Sai kowa ya amsa cewa eh ƙwarai ita ce mutuwar da aka bujiro mana da ita a duniya. Ga ta nan an bujiro da ita a ɗaɗɗaure, rago babba. Ƙala fayu'maru bihi fayurja'u fayudhbahu dhabhan ala su allazi bayna aljannati wan nar. Dan haka sai Allah ya umarni ya sa mala'iku kenan su kwantar da wannan ragon. A ɗauki wuƙa a yanka wannan ragon, an yanka mutuwa kenan a gaban kowa, a gaban 'yan aljanna da gaban 'yan wuta. Thumma yuqalu lil fariqaini kilahuma, sai a ce ma dukkanin ƙungiyoyi biyu na aljannan da na wuta duka su biyu, ya ahlal janna khuludun fiha tajidun la mauta fiha abadan. Ko mutanen aljanna dawwama a cikinta. Dama tsoronsu da aka kira su kada a fitar da su ne daga aljanna. To yanzu an ba su tabbaci mutuwan mata mutu. Wallahu almusta'an.
Yanzu duk daɗin da za ka ji a duniya, idan da saɓon Allah, ka riƙa tuna wannan daɗewa da za a yi a can, mutuwan mata mutu. Yanzu ɗan daɗin minti ɗaya, daɗin awa ɗaya, daɗin sai ya sa ka rasa wancan daɗin gaba ɗaya. Wallahu musta'an. Dole sai da yi ma zuciya faɗa ba, sai da yi ma zuciya faɗa. In ba haka ba sai ta kai ka tabaro. Da Allah ya gaya mana innan nafsa la amaratun bisu'i, ita kullun rai umarni take da mugun aiki. Kuma ranar alkiyama yawma naqtimu ala wahihim wa tukallimuna aydihim wa arjuluhum. A ranar za a rufe baki ba, hannaye da kafafuwa da gabbai za su yi ta magana, su faɗi shaidan me suka yi. Tare da hakan za a mutum zai tuhumi gaban shi, lima shahidtum alaina, me yasa ku ce kuna ba da wannan shaida a kai a kanmu? Su kuma yasu ce mene? An taqana Allahu allazi an taqa kullu shay. Allah ne mana ya ba mu bakin magana yau wanda yake ba kowa baki. To yau mu ma ba mu bakin magana, shi yasa muka faɗa, da hannunmu aka taɓa, da hannunmu aka rubuta, da hannunmu aka aikata, da hannunmu aka kashe, da kanmu aka yi, sai su faɗa. Idanuwa da mu aka kalla, tsiraici da mu aka aikata, ƙafafuwa da mu aka tafi, duk za su yi shaida. Shi yasa sai da danna zuciya. In ba da haka ba kuma mutum ya biye masan zuciya sai ta kai shi ga wuta. Domin nan dai wannan rana tana da tada hankali, an yanka mutuwa, mutuwan ma ta mutu, ba ta kuma, ba sauranta kuma. Shikenan mutanen aljanna dama tsoron su kara fitar da su. An ce khuludun fiha tajiduna la mauta fiha abadan. Wa ya ahlan nar, ya ku mutanen wuta, su ma a gaya musu irin haka, khuludun fiha tajidun la mauta fiha abadan, dawwama babu sauran mutuwa kuma. ‘Yan wuta dama sun ɗan ji daɗi ne, tunanin yanzu za a ɗan fito da su su ɗan sarara. To kuma sai aka ce dawwama ba fita, kowa zai koma gidan shi yanzu. Fa yazdadu ahlul jannati farhan ila farhihim, mutanen aljanna sai su ƙara jin daɗi akan jin daɗin su na baya. Wa yazdadu ahlun nari huznan ila huznihim, mutanen wuta kuma su ma sai rai ya daɗa ɓaci akan ɓacin su na da. Wallahu almusta'an. Ya Allah kar ka ɓata mana rai. Mu yi ƙoƙari mu roki Allah kuma mu yi da'a daidai iko. Wa ma amartukum bihi fa'tu minhu mastata'tum wa ma nahaytukum anhu fajtanibu. To in muka yi haka shine sai mu samu abin da ake nema. Kun ga wannan ko waɗannan hadisai dukkaninsu abin da suke nuna mana shine Allah ya tanaji abubuwan jin daɗi a cikin aljanna wanda ƙwaƙwalwarmu ma ba ta iya zayyana su, ba ta iya tunaninsu. In muka daure muka bi dokokin Allah za mu same su. In kuma muka gaza a hanya, haƙurin ya ƙare, aka rinjaye mu, to sai mu rasa su kuma. Don haka sai mun iyakar ƙoƙari da addu'a da komai da komai don mu samu mu shiga insha Allah. Waɗannan su ne hadisan a hadarin na nan ko mu ci gaba ko? To khairan insha Allah. Wannan hadisai ne da suka siffanta mana aljanna domin su daɗa fito mana da wannan mujawara na Allah, tunda an ce za su makwabci Allah Maɗaukakin sarki a aljannan shi. Makwabtakan Allah babban abu ne, kuma ma wani daɗi akan daɗi shine ‘yan aljanna akwai activities daban-daban, akwai nishaɗat daban-daban, harkoki, a yi wannan, a sake yin wancan wataran, a sake wancan, domin ya riƙa jaddada musu jin daɗi. Daga cikin harkokin aljanna akwai ganin Allah. Allah Maɗaukakin sarki zai cire hijabi da ya hana mutane su iya ganin shi a aljanna, su gan shi, amma mutanen aljanna ne za su ga Allah, mutanen wuta ba za su ga Allah ba. Ya tabbata cikin hadisi al-Imam al-Bukhari ya ruwaito, sahabbai na kallon wata da ya cika a rana ta 14 yana haske da daddare, sai ya ce kun ga yadda kuke ganin watan nan, babu turereniya, ba matsatsi, ba komai, to haka nan za ku ga Allah rana alkiyama, daga bakin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Don haka babu wani shakku. Yan Shi'a na shakku, su sun ce da duniya da lahira ba a ganin Allah saboda Allah ya ce ma.